أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Turo mini.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Gaskiya ne.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 11 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karatu a Suratul Kahfi lokacin Ramadan. Muna fata da ni da ku Allah ya mana rahama ya gafarta mana.
آمين.
Muna karatu a Suratul Kahfi. Mun ji kulle-kullen da Ƙuraishawa aka ce akwai wani dottijo, wato tsoho ne, ya zauna a Madina shekara 40 ko da sama ko da ɗoriya. Daga nan kamar yadda Imamu Suyuti ya kawo a sababin nuzul, ya ce wannan tsoho wato ya je ya ji maganan daga Ikrama, Ikrama kuma ya ji daga Abdullahi ɗan Abbas cewa an Ƙuraishawa sun tayar da, wato sun aiki mutane guda biyu, Annadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, su je su tambayo labari. Amma in sun je tambayan labari, in an ba su amsa, to in sun zo, kafin su zo gujen manzon Allah, sai su raba tambayan gida biyu, wannan ya tambaye wannan kashi. Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, jatuman Saidina Usman ya aure ta bayan baban Saidina Usman ya rasu. To shi Uquba, abin da ya faru shine yayi tambayan Ashabul Kahfi, shi yayi tambayan waɗannan samari da kuma tambayan da zamu ji wa yas'alunaka anir ruhi da za su
ويسألونك عن الروح.
To sai suka raba tambayan nan, sai suka yi pretending kaman ba su, kaman kowa irin ya jeho tambayan sannan ne. To shi Uqbatu ibnu Anadr bin Haris, shi kuma shine ya tambaya. Da wannan ya gama nashi, manzon Allah ya ce to ku zo gobe. Sai shi kuma Anadr bin Haris, shi kuma sai ya tambayan wannan kissan da zamu tashi na Zulƙarnaini. To kafin na faɗa, ku ɗalibai ne manyan gobe, wata rana ku ne da wannan seat, ko ina so ko ba na so, ko ba haka ba? Ko kuna so ko ba kwa so, wani ne zai karantar da ku. Allah ya muku albarka.
آمين.
To sai menene gaban tsakanin Uquba An-Nadr bin Haris da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene dalilin gaban? Malaman tarihi sai suka kawo tarihi. Tarihin farko suka ce akwai Abdul Manaf, da akwai Abdul Manaf, wato da Abdul Manaf da Abdul Shams da kuma Hashim, ko ba haka ba? Sai Muawiya Ibnu Abdul Manaf kenan ba? To suka ce to waɗannan da Hashim, waɗannan ‘ya'ya da Hashim, shi Abdul Muawiya, Muawiyan nan, Umayya, kuna ji ko? Umayyan nan shine wato kaka ne ga Sarki Safiyanu, sarkin Makka. Kun gane inda za ku gane? Don shi ne ya haifi Harab. Kun gane? Shi ya haife shi. To yanzu bari in muku shi gashi nan dalla dalla a hankali ku gane menene farkon gaban. Tun lokacin jahiliya, manzan Allah lokacin ba a turo shi annabta ba, ba amma wato kakaninsa ne wannan ake wannan rikici. Kun gane? Ma'ana tun ba a aiko shi annabta ba, ma'ana bai zo, yanzu lokacin shi bai zo ba, wannan kakane ne ake labari.
To shi Umayya ɗin ubansu ɗaya ne da Hashim da Abdulmanaf da Abdulshams, wato kowanne ɗaya daga cikinsu uwansu ɗaya amma uba ɗaya ne, amma uwa daban-daban. Kun gane magana? To an fara samun daga ainihin hamiyatar jahiliya, kishi ne irin na jahiliya wadda ake yi ‘'yan kishiyoyi, sai a dinga gaba, ka rasa menene. Mata daga nan su ma sai su ƙulla gaban. Kuna ganewa? In ba ku tarihi ko an yanke? To shine sai suka ce to ana nan ana nan, sai shi Abdul Shams da Hashim ɗin, shi Hashim ya kwaikwayi, ya gaji babansu ne. Babansu shine Abdulmanaf ɗin kenan. Shi babansu shine yake hidima ma mutanen Makka. Duk a da a jahiliya, idan za a zo aikin haji, ba hotel ake kamawa ba, sai a zo a ce don Allah, ai ko a ƙauye karkara ana yin wannan, sai a ce don Allah zan yi baƙi, akwai buki, zan yi baƙi, don Allah zan saukar da baƙi na a gidanki. Wannan ma sai su ce a zo a gaya ma mai gida muna da baƙi, za a yi buki, su yaya wance, su waye wance za su zo su sauka a gidanki. Ba haka ba? To da Ka'aban ba hotel ɗin nan, wannan five star ɗin nan da ake yi, da wannan Zamzam Hotel, da su Daru Tauhid, da su abun nan manya-manyan hotel da suke Kaban nan, ba da ba shi ba ne, gidajen mutane ne ake sauka. To shi asalin babansu yana hidima ma mutanen Ka'aba da ruwan sha da abun sha da abinci, haka yake yi har 'ya'yan suka zo suka gada. To wanda ya gaje shi a aikin, wanda ya gaje shi shine a Hashim. Hashim ɗin sai ya gada. To tun da ya gada, to ɗan uwan shi sai ya ƙulla gaba, kuma shine ya haifi Umayya, ɗan uwan shi. Saboda haka sai ya ƙulla gaba, ya so ya samu matsayin baban amma bai samu ba. To tunda yanzu ɗan uwan shi ya gada, madadin ya yi haƙuri ya sallama, sai ya ƙulla gaba. To da ya ƙulla gaba, yana gaba, yana gaba, yana gaba, har gaban ta tafi, sai ya zo ya rasu. Da ya rasu ya bar, to sai ya bar ainihin Hashim. To Hashim kuma shine babban, wato babban Umayya. Kuna gane magana? Shine babban Umayya. To babban ɗan da ya taso, tunda babba ai matsayin babanka ne, shi ma sai ya ɗora gaban, yana gaba da babbansa, yana gaba, yana gaba, yana gaba. To tafiya gaban nan yana ta tafiya, ya san cewa lallai idan ya rasu, idan Hashim ya rasu fa, to yana tsammani shi ɗan Umayya shi zai gada. Sai kuma Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, sai ya gada. Sai ya zama su ne da ɗakin Ka'aba, su ne da hidiman ɗakin Ka'aba da hidiman masu shayarwa. Shi ma yana da kuɗi, amma shaidan ya hana shi ya yi aiki. Suna da arziki, don gidansu abun nan Abu Safiyanu suna da arziki tun da jikan Umayya ne. Kuna ganewa ko? Saboda haka to gaban yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har Abdulmutallib ya zo ya karɓa da Hashim ya rasu. To da Hashim ya rasu, tunda Abdulmutallib ya karɓa, to gaban yana nan. To shine ina lokacin da aka zo aka sa musu takunkumi. To su wannan, su Umayyan nan, wato su Umayyan nan, ai kaga suna gaba da su Abdulmutallib. Suna nan har aka zo su Abu Safiyanu. Da aka saka takunkumi, su Abu Safiyanu suka ce eh, sun yadda, amma sai suna yin gaban on the ground. Kaman a ce Hausawa su ce, ana proverb na Turanci a ce "Green snake under green grass", maciji kore a cikin koren ciyawa, zai wahala ka gane shi. Akwai gaba wanda ake yi na dangi. Ita dai ba za ta ce eh tana gaba ba, amma in an yi magana za ta murguɗa baki, za ta ce eh, za ta ce ku yi, amma kar ku nuna ina ciki. Kun gane? To irin wannan gaban, in an tambaye ku asali, to daga wannan ne aka samo irin wannan mummunan gaba ne. Wannan ba kyau. Kuna ganewa ko? Kar ku dinga gaba. Akwai mutumin da yana gaba da kai, baka san me yi ka mishi ba, ashe kakanni da kakanni ne. To ana nan ana wannan gaba har su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka zo aka haife shi. To da aka haifi manzon Allah, madadin sun ɗauka zai fito daga gidansu Safiyanu sarki, kun gane? Sai bai fito ba, sai ya fito daga gefen wato Hashim ɗin gefen da kaga gefen wanda suke gaban, kun gane? Madadin ya fito ta gefen Umayya, sai ya koma ya fito daga gefen Hashim. Manzon Allah tun da ya fito daga wurin, da bai fito ta wurin ba, da ya fito ta wajen su Abu Sufyanu, to da ba za a samu wannan gaba ba. To tun da ya fito ta wannan gefen, to gaban sai suna yi ɓoye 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 ɓoye, sai suna yi. Daga nan sai suna zuga Annadaru bin Haris, suna zuga Annadaru bin Haris yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ne suke yin wannan. Kun gane ko? To wannan shine takaitaccen bayani da zan yi muku na shi wannan sarki Abu Safiyanu. To menene kuke bi na bashi wanda ban faɗa muku ba? Suka ce a daga nan suna wannan gaba. Kuna gane karatun ko? To gaban nan da suke yi da Umayya da Hashim, ba suna gaba ba? Tunda Umayya ai shine babba ne Hashim ga Umayya. To kafin baban ya rasu, lokacin nan da suke gaban, sai suka ce to yanzu shawaran da zan mu bayar, idan dai tunda kai Hashim kai ne mai hidiman ɗakin Ka'aba, mai kawo abinci, mai kawo komai, to abin da nake so da kai, a mu yi gasa. Sai ya ce ya zan yi gasa da kai, ni babbanka ne. Umayya, ai ni babbanka ne, ni kuma Hashim ya zan yi, kaga ga girma ya zo gare ni, ni abin da nake yi ina yi domin Allah, to don haka ba zan yi gasa da kai ba. Sai ya ce to idan dai ka yadda, sai ya turo waɗansu team su zo su zuga Hashim cewa a yi gasan mana, tsoron me yake ji? Ai raƙumi ne kawai za a yanka guda 50. In an yanka raƙumi 50 a ciyar, a ci, a sha, waye za a fi cin nashi? Kai ka yanka 50, ni na yanka 50, waye za a fi amfani da nashi? Wanda aka amfani da nashi raƙuman, to shine zai zama ya yi nasara, ya yi winning. Winning ɗin kuma idan ka yi winning, to za a kore ka. Wannan tarihi zai muku amfani, ɗalibai. Idan an yi winning ɗin, to ƙa'ida za ka fita ka bar garin Makka. Duk suna garin Makka ne, ƙwaryen Makka. To za ka bar garin Makka ka je wajen garin Makka ka zauna shekara 10. Shine wanda aka kada shi a gasan. To sai shi Hashim ya ce to wane ne zai zo ya duba mana ya zama alƙali idan an yanka raƙuma 50? Waye zai yi alƙalanci wanda za a zo a ga an fi cin nashi? Sai aka ce ga wanda zai yi alƙalancin. Akwai wani wanda ake kiran shi, wani boka ne, ana kiran shi Amru ibnu Hak. Amru ibnu Hak sunan bokan. Wai bokan ne zai zo ya zama alƙali. Kun gane ko? Kuna gane karatun ko ba ku ganewa? Bokan ne zai zo ya zama alƙali. To shi bokan kuma yana zama a tsakanin, yana wato yana zama a Aspan ne. Aspan yana tsakanin Makka da Ɗa'ifa. Shi bokan yana zama a wurin, shi ne zai zama alƙali. Saboda haka sai aka je aka ɗauko boka. Yanzu za a yanka raƙumi 50-50, waye aka fi cin nashi? A duba a gari jama'a, waye yake da followers da yawa. To da aka je aka ɗauko aka yanka, to shi kuma Umayya yana da surki, mai surki wanda yake auren ɗiyarsa. Surki kenan, ai kun gane? Daman surki ai ko kana auren ɗiyan mutum ko shi yana auren ɗiyarka, ba shi ne surki ba a Hausa ba? Ina ce kai ina Sokotawa, surki ne ba? Yawwa, Kanawa ma haka ne ko? To ba ruwana ku da Kanawa. To shi Umayya yana da surki wanda ake kiran shi wato Hamamatu. Hamamatu. Wato shi wannan surkin ana kiran shi Hamamatu, surkin Umayya ne. Kun ga tunda ai Hashim babbansa ne. To shi sai ya ɗauka kuma Hamamatu ɗin shi abokin boka ne. To sai ya ɗauka idan aka zo gasan, shi Hamamatu zai yi magana ma boka cewa a kada Hashim. Idan aka kada Hashim, to kaga Hashim za a kore shi a ƙwaryen Makka. Da aka zo aka yanka raƙumi 50, ya raƙumi 50 aka gama ci, sai aka boka zai duba.
Boka aka ce, to yanzu muna so ka ba mu result, wane ne ya ci wannan gasa tsakanin Hashim da Umayya? Shine boka ya zo ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa. Sai boka ya ce, eh, na yi gani a cikin taurari na, na duba na gani a cikin giragizai na, na duba na gani a cikin wato dubawa da nake yi a tsuntsaye guda biyu na Hashim su ne suka yi nasara akan tsuntsun Umayya. Kun gane magana? Madadin bokan sun ɗauka bokan zai goyi bayan wato Hamamatu zai zuga bokan ya ce Umayya ya ci nasara. Sai kuma boka ya yi adalci. Da bokan ya yi adalci, to yanzu waye zai fita gari? Umayya zai fita gari. Ko ba gaba ne? Zai fita gari shekara 10. Dama ana gaban, yanzu kuma an ƙara fita gari, kuma shi ya kawo motion ɗin. Yanzu kuma zai fita gari. To daga nan shi Umayyan nan bayan ya mutu, ‘ya'yansa suka ɗora wannan gaba, har da Abu Sufyan na ciki, ai jikansa ne, jikan Umayya ne. Kun gane ko? Daga nan sai shi Umayya aka komar da shi wato gari, ya bar gari. Komawansa gari ya zauna shekara 10. To ‘ya'yansa akwai Harab, kaga zai dinga gaba da ɓangaren dangin Hashim. To shine gaban na ya ɗora, su ne suka dinga sponsoring ɗin, suna ziga Annadar bin Haris. Yanzu kun gane maganan ko ba ku gane ba? Tsuntsayen aboka ya ba da amsa, tsuntsayen Hashim shine ya danne tsuntsayen Umayya. Da haka Umayya fita ka koma bayan gari. Wannan shine dalilin gaban Annadar bin Haris. Kun gane ko? Da manzan Allah su suke tunzura shi. Menene kuke bi na bashi? To yanzu mun gama da wannan labari, yanzu sai Zirƙannaini. Wane ne Zirƙannaini? Gaya mini ayan.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Suna tambayan ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka an Zirƙannaini. Annadru bin Haris ya tambaye ka, Uquba ya tambaye ka Ashabul Kahfi, Uquba ya tambaye ka a gami da rai. Annadru bin Haris shi kuma ya tambaye ka, ga Qurayshawa a bayansa sun zo suna so su maka tambaya ta tu'annati, tambaya ta ƙurai, tambaya ta kunyatarwa. Suna tambayan ka suna cewa ka ba mu labari game da Zirƙannaini.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce Da sannu zan laburta muku labarin Zirƙarnaini one by one, ɗaya bayan ɗaya, a hankali ku saurara mutanen Makka Ƙuraishawa da al'umman ƙarshen zamani, ga labarin da Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90. Wannan sura yana daga cikin sura makiya. Don haka ga labarin, an zo da labarin Zirƙarnaini. Wa za ta bani labari a ina da ina aka ambace labarin Zirƙarnaini a cikin Alƙur'ani? Za mu sa gasa an juma, duk wanda ta faɗa in ta kawo za ta samu turmin atamfa da ₦10,000. To yanzu ga labari yadda yake a cikin Alƙur'ani. Kace
إنا مكنا له في الأرض.
Allah ya ce inna, wato lallai, makanna lahu fil ardi, lallai mun hore masa wato ƙasa, mun hore masa tafiya a bayan ƙasa, mun hore masa tafiya duk inda ɗan adam yake numfashi, inda yana doron duniya, mun hore masa. Sai wato wani baiwa da Allah ya masa, duk inda ɗan adam yake, wato shi Zirƙarnaini Allah ya sa mishi kawai sai ya dinga jin kaman ba kamshi ba, wato sai ya dinga jin wani alama cewa akwai 'yan adam a nan suna taruwa, don haka bari ya je ya ziyarce su. Yana tafiya da sojoji, in ji malaman tarihi, amma Isra'iliyat su sun ce sojojin shi sun kai rabin biliyan. Amma Muhammadu ibnu Ishaq, wancan Isra'iliya ne wanda ya ce sojojin, suka ce sojojin rabin miliyan. Amma shi Muhammadu ibnu Ishaq ba a hadisi ba, ba a Alƙur'ani ba, malami ne na tarihi, ya ce aƙalla yana da permanent soja, permanent wato soja wanda yake da su dindindin suna tafiya tare da shi guda 1000. Amma shi ba sojoji ne ya tara ba.
Bari ku ji maganganu na Ibnu Kasir, abin da ya faɗa gami da shi Zulƙarnaini. Inna makanna lahu fil ardi.
إنا مكنا له في الأرض.
Lalle mun hore mishi wato ƙasa, in ji Ubangiji.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Wa atainahu, kuma mun bashi, min kulli shay'in, wato dukkan irin abin da mai mulki yake buƙata, min kulli shay'in sababa, mun hore masa. Ga maganganu da malamai suka yi. Maganan farko, wasu malamai suka ce, to shi Zulƙarnainin nan wane ne shi? Wane ne shi? Malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban. Za ku ji maganganu na malaman tafsiri idan kun kai ilimin da za ku yi tafsiri da kanku. Za ku ji maganganu da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Malaman tafsiri sun kawo shi, amma ni zan kawo kaɗan saboda ku ɗalibai ne manyan gobe, ku za ku je ku ci gaba da waɗannan sauran bincike. Wasu malaman tafsiri suka ce Zulƙarnaini wato shi annabi ne. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce shi Zulƙarnaini wato annabi ne. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, shi Zulƙarnaini ba annabi ba ne, shi Zulƙarnaini wato sarki ne. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce. Daga ciki malaman tafsiri akwai Ibn Kasir, ya ce shi a maganganun shi, a mahangansa na tafsiri, ya ce shi Zulƙarnaini sarki ne daga cikin sarakuna masu adalci, sarki ne daga cikin sarakuna masu adalci, amma shi ba annabi ba ne, kuma shi Zulƙarnainin nan ba manzo ba ne, kuma shi Zulƙarnainin nan ba mala'ika ba ne. Kun gane ko? Sarki ne daga cikin sarakuna masu adalci. Sai maganan Ibnu Abbas, ya ce an tambaye shi wane ne Zulƙarnaini, ya ce Zulƙarnaini wato sarki ne salihi, salihin bawa wanda Allah ya ambaci labarin shi, ya yabe shi a asna, Ubangiji ya yabe shi a cikin littafinsa, shine littafin Alƙur'ani. Wannan ji Abdullahi dan Abbas. Sai magana na huɗu ko na biyar, maganan Sayidina Ali. Sayidina Ali sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya girma da Alƙur'ani a gidansa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin da aka yi wahayin farko, Nana Khadija ta taɓa shi, ta ce masa, je ka kira mini babbana, je ka kira mini ɗan uwana. Shine ta je ta kira mishi Warqa bin Nobel, ta je ta same shi. Yana zuwa ya ce masa, a wannan Sayyidina Ali, yana jin muryar shi, ya ce Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib, ya ce eh, ya ce ni ne. Ya ce Nana Khadija ta ce in kira ka. Sai ya ce to. Shine ya taso, ta ce to ga abin da ya faru da mijina, mijina yana ganin wani abu suna zuwa mishi, aljani ne ko menene? Sai ya ce a babu wanda zai zo da irin wannan sifa, mai kirki, mai adalci, mai tausayi, mai cika alkawari, mai kyauta, mai jin kai, wato in ya ganka kana cikin damuwa sai ya ga ka fita daga cikin kangin damuwa. Wannan aljanu ba za su kawo mishi wannan irin hari ba. Wannan abin da zan gaya miki, wannan annabawa ne masu irin wannan sifa. Ina ma lokacin da Allah zai aike shi da ina nan, da na taimake shi kafin mutanen shi su ce za su kore shi a cikin wannan garin Makka. Har ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu za a iya kore shi a cikin wannan garin Makka? Ya ce ƙwarai, babu wanda zai zo da irin wannan sifa na Annabi Muhammad, mutanen shi ba su tsangwame shi ba, ba su kere shi ba, ba su dame shi ba. Saboda haka sai Sayyidina Ali aka tambaye shi, me za ka ce da Zulƙarnaini, tunda kai masanin Alƙur'ani ne, tun kana yaro ana saukar da Alƙur'ani, har ka girma ana saukar da Alƙur'ani, me za ka ce? Sai ya ce eh, abinda zan faɗa gami da wannan Zulƙarnaini, in ji Sayidina Ali, ya ce shi Zulƙarnaini ba annabi ba ne shi ma, ya ce ba annabi ba ne, kuma ba manzo ba ne, kuma ba mala'ika ba ne. Kuma Sayidina wato Annabi sallam wato ya faɗa shi ba manzo ba ne, kuma ba mala'ika ba ne, kuma ba annabi ba ne, domin akwai bambancin annabi da manzo. Kun gane ko? Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Ai mun yi karatun, kun gane ko? Kowane rasulu annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne rasulu. Kun gane? Ƙur'ani ya irga su.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Gaya musu.
ومنك ومن نوح إبراهيم وإبراهيم وموسى وعيسى.
Me?
وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa minka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga duniya, ya fi su duka. An aiko shi zuwa ga aljannu, an aiko shi zuwa ga mutane, har tausayi ma dabbobi saboda manzon Allah sallallahu
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu aiko ka ba, Annabi Muhammad, face rahama ne ga talikan duniya, ko baƙaƙe ko farare, ko Europe ko Asia, ko America ko Black America, duka wannan mun aiko ka ne wato duka face ka zama rahama, ka zama abun tausayi ga mutane.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Mun aiko ka ne ka zama mai albishir, wanda ya yi aiki mai kyau akwai aljanna. Mun aiko ka ne ga wanda ya saba ma Allah, ta saba ma mijinta, in kin saba ma mijinki, kika taka dokokin aure, kin saba ma Allah, domin Allah ne ya faɗa. Don haka sakamako sai azaba. Allah ya sawaka.
آمين.
Sayyidina Ali ya ce to wannan shine annabi, wato shine a magana na Sayyidina Ali.
ومنك ومن نوح.
Ɗaya. In ka ce wa minka, wato shine Annabi Muhammad.
ومن نوح.
Da Annabi Nuhu.
وإبراهيم.
Da Annabi Ibrahim.
وموسى.
Da Annabi Musa.
وعيسى بن مريم.
Da Isa ɗan na Maryamu. Duka waɗannan ulul azmi ne, manzanni ne wanda suke da takardu a hannunsu. Ina fata an gane. Babu lokaci da zai bamu mu fayyace takardun, sai dai in mun tarar a wani wuri a karatu sai mu dinga fayyace muku. Sayyidina Ali ya ce to wannan shine Zulƙarnaini. Har yanzu wasu malamai suka ce me yasa ake ce mishi Zulƙarnaini? Me yasa ake ce mishi Zulƙarnaini? Daga cikin maganganu na malamai kaman Wahab. Wahab ya ce shi Zulƙarnaini, abin da yasa ake ce mishi Zulƙarnaini saboda wato yana da ƙaho guda biyu. Ƙaho guda biyu, ƙahon ɗin na bronze. Ai kun gane irin wannan abu mai wanda ana yin abun nan art waya na bronze. Yawanci shine wanda ake sakawa in wutar lantarki. Kamar mutum ya yi, ba suna saka wani abu maganin tsawa ba, sai a binne shi a ƙasa a cikin gida ba, a buga shi a ƙasa a binne shi. Kun gane? To shigen duka abun bronze ɗin ne, duka irin abun. To yana da bronze ɗin wanda aka tona a ƙasa, an mishi kambi, kai ɗaya nan, kai ɗaya nan, sai zama ƙaho guda biyu. Amma Ibnu Kasir ya ce wannan magana yana da rauni. Kuna gane maganan ko? Ibnu Kasir ya ce wannan magana yana da rauni. Sai magana na biyu, maganan wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya sa aka kira shi da cewa wato Zulƙarnaini, saboda ya je Farisa lokacin su ne super power a duniya, da Farisa da Rome, wato su ne suke da ƙarfi a duniya. To ya je ya mulki Farisa, ya mulki Rome, duk sun zama suna ƙarƙashin shi. Mulkin Farisa da ya yi, wato ya mulke su, wato shine ƙaho ɗaya. Rumawa da ya mulke su shine ƙaho biyu. Wannan shi yasa dalilin da ake ce da shi Zulƙarnaini. Za ku ga irin waɗannan maganganu a cikin littattafai, shi yasa nake fayyace muku. Allah ya muku albarka. Har yanzu dai sai maganan Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya ce a maganganun malamai da suka ce magana na biyu ba Farisa da Rum ba ne, a'a, ya je inda rana ke fitowa kuma ya je inda rana ke ɓuya. Dalilin maganganun da ya sa ake ce da shi Zulƙarnaini, ƙahonsa ɗaya inda rana ke fitowa, shi yasa aka ce Zulƙarnaini. Ƙahon shi na biyu inda rana yake ɓuya, Zulƙarnaini. To dalili ƙaho guda biyu shi yasa ake da shi Zulƙarnaini. Ibnu Kasir sai ya dawo yayi magana. Ibnu Kasir ya ce a'a, abin da yasa ake ce da shi Zulƙarnaini, shi ya musulunta a wurin Annabi Ibrahim Khalilullah, badaɗin Allah. Kun gane? Ya musulunta a wurin Annabi Ibrahim. Da ya musulunta a wurin Annabi Ibrahim, suka tafi da Annabi Ibrahim ɗakin Ka'aba, ya yi ɗawafi da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Kun gane ko? To dalilin haka ne ake kiran shi wato Zulƙarnaini. Bayan ya musulunta ya tafi, sun je sun yi ziyara ɗakin Ka'aba, sun ziyarci ɗakin Ka'aba, sun yi ɗawafi da Annabi Ismail. Daga nan to wannan shi yasa ake ce da shi Zulƙarnaini. Sai magana na 10. Magana na 10 suka ce a'a, Ɗabari. Ɗabari kuma ya ce a'a, Abin da ya sa shi Zulƙarnaini, ai Zulƙarnaini wato yana daga cikin wato wanda ya zamani da Khidir. Wanda ya zamani da waye? Khidir. Khidir ɗin nan a hadisi na Annabi Muhammad, idan ya zo ya zauna a waje busasshen waje, in ya zauna a wajen busasshen waje, in ya tashi sai wajen kawai sai kaga yayi ciyawa kore. Wannan kuma ku yi tambaya ga malaman abun nan, malaman hadisi su yi muku bayani. Allah ya muku albarka. Suka ce to wannan Khidir ɗin nan ya yi zamani da Zulƙarnaini, ya zama ma Zulƙarnaini kumanda. Shi Khidir ya zama kumanda a rundunan Zulƙarnaini da na ce muku yana da runduna, in ji Muhammadu ibn Ishaq, mai tarihi ne, babban malami ne mai tarihi. Ba ya ce Zulƙarnaini yana da runduna 1000 ba, amma shi yana zuwa gari ne, in ya je gari sai ya ɗiba mutanen garin, sai ya haɗa su a cikin sojojinsa, sai su taimake shi. Wanda ya yadda zai bi Allah sai ya bar shi, wanda ya yadda kuma babu Allah sai gumaka sai ya yaƙe shi. Da mutanen da suka zo suka haɗu suka bi shi sai ya zama da su, sai su taimake shi, sai ya yaƙe su. Sai ya ce to ko tunda an yaƙi gari an kafa gari, ku zauna a cikin wannan gari, ku zama ku ne shugabannin wannan gari, ku dinga mulka kuna duba mini suna ci gaba da bautan Allah ko sun daina, don a dinga bani amsa. Kuna gane maganan? Suka ce Zulƙarnaini, Khidir yana daga cikin wato kumandodi na Zulƙarnaini. Kuma shi har yanzu Khidir ɗin nan wato waziri ne ga shi wato Zulƙarnaini. Khidir, shi Annabi Khidir ɗin, sahabi wato Khidir bawan Allah da muka yi magana, shi ɗin nan wato waziri ne mai bama Zulƙarnaini ne shawara. A wani wuri ne Zulƙarnaini ya rasu? Abinda kuke bi na bashi, a wani wuri ne Zulƙarnaini ya rasu? Shine za ku bi ne bashi. Kuma ina da ina ne yanzu a geography na ilimi, ina da ina ne Zulƙarnaini ya je a duniya? Ba shine ya kamata ku ji ba mu tattauna? Daga ciki akwai wani malami wanda ake kiran shi Ibn Sa'id al-Maghrib. Sunan malamin menene? Ibn Sa'id al-Maghrib. Ya yi wani littafi mai suna Nashwatul Ɗarbi. Nashwatul Ɗarbi. Ibn Sa'id al-Maghrib ya yi wani littafi mai suna Nashwatul Ɗarbi. Wannan littafi Nashwatul Ɗarbin nan shine a ciki ne na gani ina inda Zulƙarnaini ya rasu, yaya kuma Zulƙarnaini ya yi kafin ya rasu, sannan kuma ina da ina ne ya fito. Duk wannan shine za mu fara maganganu kafin nan har lokaci ya ba mu dama. Saboda haka sai ka ce wai me?
فأتبع سببا.
Fa'atba sababa, wato sai Zulƙarnaini wato sai ya bi hanya.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس.
Ga recommendation da malaman tafsiri suka yi mishi da malaman tarihi suka yi maganganu. Kamar yadda na ce, Ibn Sa'id al-Maghrib a cikin littafinsa mai suna Nashwatul Ɗarbi ya ce Zulƙarnaini ya yi tafiye-tafiye a yankin sansanin duniya, ya yi tafiye-tafiye masu nisa a sansanin duniya. Ya je ta inda rana ke hudowa, wato gabansa inda ya tsaya, wato baya kawai ruwa ne. Inda mutane suke rayuwa ya je wajen, ba wai bangon duniya ne ya je ya taba ya shafa bangon duniya kamar yadda zaka shafa Ka'aba ba. Kuna gane karatun? Waɗancan maganganu da malaman tafsiri suka yi, suka ce maganganun yana da rauni, kamar yadda ake cewa ya je inda rana yake fitowa da inda rana yake tabawa, wancan maganganun yana da rauni. Abin da ake nufi ga, bari mu ji recommendation yabon shi da suka yi kafin nan ci gaba da ɗora karatun da nake so na gaya muku. Zulƙarnaini ya yi tafiye-tafiye mai tsawo kuma ya gina wani katanga. Wannan katanga da aka ce ba ya an yi magana a can Alƙur'ani a can gaba ba, ba ya gina katanga ba? To ya gina katanga wanda tsawon katangan idan za ka yi tafiya a ƙasa, ga malamin da ya yi maganan, ba ni ne na faɗa ba, saboda kar wani ya ce na yanke hukunci.
Sunan malamin Ibn Sa'id Al-Maghrib, ya yi Nashwatu Ɗarbi sunan littafin. Ya ce Zulƙarnaini ya yi tafiya a bayan ƙasa, kuma gaskiya ya gina wannan katanga da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin. Amma katangan, tsawon katangan kawai, idan mutum zai yi tafiya ya miƙe katangan, sai ya yi tafiyan wata 7. Haka ya gina wannan katanga mai wannan tsawo, ya gina wannan katanga ɗin. To kuma Zulƙarnaini ana so a ba da labari, ya ce shi Zulƙarnainin nan tafe-tafe cikin tafe-tafe da ya yi, ga inda ya tafi. Daga ciki Zulƙarnaini ya tafi wato yanki na ƙasan Indiya. A lokacin ya shiga yankin ƙasan Indiya. Daga nan bayan ya buɗe Indiya, ya dasa masu waziransa, ya dasa wakilansa, ya aka ana karantar da su, sai ya ƙara gaba, sai ya ƙara tafiya, sai ya tafi ƙasan Sin. Sin kuma wato ya yanki su yankin China, Afghanistan, Tantan ɗin nan, su Azerbaijan, su Pakistan, su Tajikistan, su Tantan ɗin nan, wajejen Rasha ɗin nan. Kun gane ko? Duka da ya nausa daga wurin da ya tafi Sin, ya je wajen Sin, bayan ya bar wajen sai ne sai ya dawo inda ya zo ya buɗe kuma. Bayan ya buɗe Sin, wato Sin ɗin nan yankin su Japan. Kun gane? Yankin su Japan. Aka ce lokacin da Zulƙarnaini ya je wuraren mutanen Japan ɗin nan, ku saurara ku ji magana, wuraren Japan nan su ne ya je ya gansu lokacin. Ku kalli yanzu Japan tana daga cikin ƙasashe na duniya wanda take da gine-gine masu tarin yawa, masu ban mamaki, ga technology, ga kimiyya. Kun gane? Kuma ai Japan kun sani, ai ta wurinta ne duka wannan yankin tekun nan, wannan teku da take ambaliyan nan, ai duk ta yankin wuraren ne. To da ya je ya sami mutanen, ya samu mutanen, mutanen ba sa saka kaya, matansu da maza, sai dai abin da suke yi kawai, sai dai ɗan abun nan, sai dai ruwa. Idan suna daura da bakin kogi, idan sun zo kawai sai su shiga cikin ruwa, ruwan ɗin sai ya zama kamar mayafinsu, sai su ɗan bar jikinsu kuma a waje, amma ba sa zama da kaya a jikinsu. Sa'an nan kafin su yi wannan gine-gine ɗin, shine Zulƙarnaini shine ya je ya sa musu doka, kowanne ya dinga rufe tsiraicinsa, kowanne ya dinga ɗaura kaya yana rufe tsiraicinsa. A cikin ziyaran da ya tafi, lokacin da yake buɗe waɗannan ƙasashen, dokokin da ya saka musu wuraren wato Japan nan a lokacin shine yake ya ba su umarni cewa kowa ya dinga saka kaya, irin kaya irin na wancan zamani. Kuna gane karatun ko? Saboda shi Zulƙarnaini ba lokacin ba map, ba wani abubuwan technology, amma shi karan kansa in ya zauna, da ya zo kawai in ya kalli waje sai ya ce, eh, wannan alaman wannan wuri in na bi akwai mutane a wajen, zan je in same su. Nan wuri ga inda zan bi nan, zan je in samu mutane a gefe kaza. Haka ya karaɗa duniya. Kai, malamai suka ce idan aka maka tambaya wane ne aka ba su mulkin duniya, idan ka kawo mutum huɗu, to duka ya fi su. Ma'ana suka ce ya fi Lamaruzu, saboda Lamaruzu yankin ƙasashen shi mun ƙirga, amma shi Allah ya hore mishi, kamar yadda Ƙur'ani yake faɗan nan, Allah ya hore mishi hanyar da zai bi ya je dukan garuruka. To daga nan bayan ya je ya buɗe India, ya je ya sake buɗe Sin. Bayan ya buɗe Sin, ya buɗe yankin Afghanistan. Wannan sunan a zamanance yanzu nake gaya muku, amma lokacin ba sunayen haka ba. Ina fata an gane. In an ce yankin India, yankin Nepal, duka waɗannan suna India ne. Amma kaga Nepal ƙasa ne mai zaman kanta, India ƙasa ne mai zaman kanta, Pakistan ƙasa ne mai zaman kanta, amma lokacin duka za a ambace ta kawai yankin India. Kun gane ko? Saboda yankin India nan sun daɗe fa suna nan. Lokacin manzon Allah ma suna kawo kayan kasuwa a Sham. A kayan kasuwa suna kawa a Sham.
Haka Canisawan da su ma suna kawo kayan kasuwa a Sham, tsoffin ƙasashe ne. Don haka shi yasa manzon Allah ya ce ka nemi ilimi ko da ta kai ƙasar Sin. Kun gane? Saboda tana da nisa. Yanzu in da kana so ka tafi China, idan ka tashi daga Najeriya, ka je ka sauka a abun nan, ka je ka sauka a wannan gari, Ethiopia. Ethiopia ita ce madakatan duk garin da kake so, shine zaka shiga jirgi ka canja ka tafi ina, ka tafi America, ka tafi wannan gari, ka tafi. Ita ne mahaɗa a Afirka, Ethiopia. Ina fata an gane. To wannan in na zo magana kuma zan buɗe maganan. Allah ya muku albarka. Zulkarnaini ya buɗe India, ya buɗe Sin, ya buɗe Afghanistan, Pakistan da shauran wurare da zan ƙirga a can karatu na gaba za ku ji shi zan ƙirga. To bayan ya gama ƙirga waɗannan, ya gama bubbuɗe waɗannan, karatun bai ƙare ba fa, amma zan yanke ne in dinga cire muku abin da nake so, in cire muku abin da yake muhimmi. Sauran karatun kwayi idan kun fara zama ɗalibai, kun fara zama malamai masu karatu, sai ku dinga karantawa da kanku. Kun gane ko? Daga nan sai shi Zulkarnaini yana so ya dawo ta Babila, Iraki kenan. Yana so ya dawo ina? Yana so ya dawo Babila, wanda kuke kira Babylon. Yana so ya dawo wato Babila. Yana so ya dawo. To cikin hanyar da zai dawo sai ya ji alama, symptoms, wato sai ya ji alamar ciwon ajali. Sai ya zauna a wani wuri har ya yi waƙe. Babu lokaci ne da na kawo muku waƙen. Ya yi waƙe yana faffaɗa irin abubuwan manyan-manyan ƙasashe, birane da ya shiga, birane da ya je ya buɗe, ya zaunar da su akan tauhidi. Birane da ya shiga lungu-lungu, waɗansu ma ba kaya a jikinsu, ya sa suna saka kaya, ya yi waƙe. To sai wazirin shi Kadir. To kun san Kidir yana da abubuwan ban mamaki daman shi. Sai ciwon ajalin ya ji kaman ciwo na ajali haka a hanyar da zai tafi Babila. To shi sai Kidir, sai suna magana da Kidir. Kidir ya ce masa, tunda waziri ne, ya ce kaman ranka shi daɗe, na ga alaman wannan ciwon kan nan za ka tashi baranka daɗe, ko akwai wani abin da kake so ka faɗa ko wani shiri wanda za ka yi? Ya ce ni ma na ji wannan alaman wannan ban taɓa jinya. Ai akwai mutumin da yanzu ku ba ku san wani abu ba ma, yanzu haka kana nan haka akwai ciwon ajali a jikinka amma baka sani ba. Ciwon ajalin wani malaria ne ciwon ajalinsa, wani typhoid ne ciwon ajalinsa, wani ciwon hawan jini ne ajalinsa amma bai sani ba, wani ciwon suga ne ciwon ajalinsa bai sani ba, wani ciwo ne na abun nan, ciwon fata ne ciwon ajalinsa bai sani ba, yana da ciwon amma bai san wani ciwo ne zai kai shi ba. Wani kuma ciwon zuciya ne yake da shi amma bai sani ba zai warke ne ko ciwon ne zai zama sanadiyar mutuwarsa. Kun gane? Har cututtuka suna nan a jikin ɗan adam amma bai san wani ciwo ne zai kai shi ajalinsa ba. Sai Zulkarnaini, sai wazirinsa ya gaya masa, ya ce eh, sai ce ni ma na ga alama. Sai ce to ko akwai abin da zaka ce? Ya ce ba abin da zan ce, iyaka dai kawai a idan na zama na rasu, to a ci gaba da irin waɗannan ayyuka, kafa mutane akan wato tauhidi, a bar su a gina mutane akan wannan. Wannan shine maganganu da zan faɗa a gaya ma mutane. To daga nan sai shi Khadir, aka ce sai shi Khidir, sai suka nausa ta wurin Babila. To wurin da suka je suka zauna, za su je Babila, Babilan da yake ƙasan Iraki, ko? Babilan da yake ƙasan Iraki, wani gari mai suna garin da ya rasu. Shin suka ce sunan garin mai suna Ƙaraƙiru. Ƙaraƙiru sunan garin kenan. Garin da ya rasu Ƙaraƙiru. To a wannan gari Ƙaraƙiru ɗin nan, garin kuma daga Iraki in za ka tafi yankin Hijaj, shine garin wato Ƙaraƙiru ɗin yake. In za ka tafi, in an ce Hijaj, duka yankin Larabawa, kun gane ko? Wannan ana kiransu Hijaj. In an ce yankin Hijaj, a ce kaman a ce Qatar, Kuwait, Kamar yanzu zan faɗa, ai duka yawanci jajayen fata ne, amma na Larabawa, ko baka bane? Sai dai Larabcin in kana zaune a garin zaka gane. Kun gane? A yanki, a ɗibai yankin mutanen Yamal, mutanen Saudiya da shauransu dai, Hijaj, kawai yankin Larabawa. To wani gari wanda ake kiran shi Ƙaraƙiru. To daga nan tattaunawa na malamai da suka faɗi, suka ce a'a, ba a garin Ƙaraƙiru ba ne. Akwai sai maganan Hamdani, wani babban malami, shi ma malami ne Hamdani. Malami Hamdani ya ce a'a, ba a Ƙaraƙiru ba ne Zulƙarnaini ya rasu. Ya rasu, ga sunan littafi, ya yi wani littafi mai suna Sifatul Jaza abuna Jazirati, Sifatul Jazirati sunan littafin. Kun gane ko? Hamdani ya yi littafi mai suna Sifatul Jazirati. A cikin littafin ya ce a'a, inda Zulƙarnaini ya rasu ana kiran shi Abaha. Abaha, ba a Ƙaraƙiru ba ne, a Abaha ya rasu. Abaha yanzu kuma Abaha, a wani karatu na yi bayanin Abaha ɗin. Abaha wato tana state ne a cikin Saudiya yanzu. A yanzun nan wato jiha ne mai zaman kanta a cikin jihohin Saudi Arabia. Kun gane ko? Abaha ya ce shi yana kallo ma an kira shi wato Biha Zulƙarnaini. Dalilin haka ne ma asalin sunan Biha Zulƙarnaini. Da wannan ne Zulƙarnaini ya kwanta, sai ya ce to Biha Zulƙarnaini, sai ana kira Abaha, sai aka sa Abaha State. To a wurin ne Zulƙarnaini ya rasu. Wannan kaɗan daga cikin waɗannan maganganu na Zulƙarnaini. To abinda kuke bi na bashi, ya kamata mu ƙirga a Europe ɗin, a tsakiyar Europe ina ne ya je, ina ne ya tafi a sansanin. Ku bi ni bashi a geography in faɗe shi. Ai Allah ya ce ya je ta gabas, ko? Allah ya sake faɗa ya je ta inda rana ke ɓuya, ko? Allah ya sake faɗa ya sake nausawa kaza. To duk kowane wuri in mun zo ya kamata mu yi magana. Da ya je ta inda rana ke fitowa, me da me ya gani, kuma a wani gari ne, a ina ne? Kai, me yasa aka ce ma wai ranan nan yana fitowa? Wai ranan nan, shin wai 'yan scientists masu bincike da masu ilimin abun nan, ilimin astronomy, da masu ilimin geologist, da masu ilimin waɗannan ilimin bincike-bincike, da masu ilimin falaki, ranan nan a ina yake? To an ce Zulƙarnaini ya je ya ga inda rana ke hudowa. To a ina ne ranan yake? Kaga wannan shine abin da kuke bi na bashi, ko? Wannan zan faɗe shi da sunan garuka da wurare kafin mu ɗora karatu. Allah ya muku albarka.
Amin.
To ga karatun yadda yake. Kace wai me?
فأتبع سببا.
Fa'at ba sababa, wato sai Zulƙarnaini wato sai ya bi hanya. A sababa, an hore mishi hanya. Haka Ibnu Kasir ya ce an hore mishi tafiya ina?
حتى إذا بلغ مغرب الشمس.
Wato har shi Zulƙarnaini ya je ta inda rana yake fitowa.
وجدها تغرب في عين حمئة.
Wajadaha, sai ya tadda wato ranan wato hami'a. Akwai ƙira'a biyu ne kuma ƙirataini, akwai ƙira'o'i guda biyu akan wannan hama. Kun gane ko? Ƙira'an farko suka ce akwai wanda suke karantawa hami'a, hami, hami'a. Akwai hama, ham'ati. Wannan shine ƙira'an da kuke karantawa, wanda aram yake karantawa. Kun gane ko? To akwai ƙira'an da suke cewa hamiyati. Hamiyati Warshun. Idan an zo ana karantawa a wurin ana cewa hamiyati. To mene bambancin ham'ati da hamiyati? Menene bambancin? To malaman a tafsiri kamar daga ciki akwai Ɗabari. Imamu Ɗabari ya ce da wanda ya karanta ham'ati da wanda ya karanta hamiyati, To wannan duka ya ce, wannan duka ƙira'a ɗin in an kayi shi yayi daidai, shi a wajen shi ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Sai dai bambancin ai a cikin Alƙur'ani, a can Suratul Muminun, wurin da Allah madaukakin sarki yake cewa a halitta wajen da yake
ثم خلقنا النطفة علقة.
Je ka to.
فخلقنا العلقة مضغة. فخلقنا المضغة عظاما. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Fatabarakallahu.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
A can Suratul Muminun da ake maganan halittan Annabi Adamu, walaqad khalaqana
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Menene da menene?
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Menene?
ثم خلقنا النطفة علقة. فخلقنا العلقة مضغة. فخلقنا المضغة عظاما. فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه خلقا آخر.
Ka manta.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
To hami'a ham'ati, abinda ake nufi wato baƙan laka, shine abinda nake so na cire kawai. Arama bai kawo daidai main point ɗin ayan ba. Wato baƙan laka, baƙan laka suka ce yanzu misali, yanzu idan ka zo duk wanda yake bakin kogi a duniya, ko teku ko kogi, in dai kogin, in dai zaka sa rana ta gaba kana bayan kogin, to zaka ɗauka ranan saboda girman ruwan tekun, zaka ɗauka ranan yana fitowa ne daga cikin ruwan tekun ne. Kun gane? Haka nan yanzu wanda dutse ya sha gabansu ta inda rana ke fitowa, babban dutse, yanzu ai akwai babban dutse wanda ya sha gaba. To in rana yana fitowa, wanda yake nan wajen yanzu wajen karatu, in zaka ga lokacin da rana ke fitowa, zaka ɗauka akan dutsen ne ranan yake fitowa ko daga cikin dutsen. Amma da zaka je dutsen kuma sai ka ga ranan yana baya. Kun gane abin da nake so na muku bayani? To shi da ya je inda iya mutane limit tafiya, inda wato iyakacin tafiyarsa duk ya wuce inda mutane suke, ba abin da ya rage sai ruwa. To su daman geography abin da suka ce, idan ka kasa duniya kashi 100, kun gane, da ruwa da dandanin ƙasa, idan ka kasa shi kashi 100, to ruwa ya ɗauki 71, dandanin ƙasa ya ɗauki 29. Kun gane? Don haka to kenan da dandanin ƙasa da ruwa wanne fi yawa? Ruwa ya fi yawa ko? To duka inda dandanin ƙasa yake, Zulƙarnaini ya je. Duka inda Zulƙarnaini, inda duka ƙasa yake dandani wanda ake cewa island. Kaman ko a Najeriya muna da, na faɗa muku, akwai Banana Island, akwai Tin Can Island, akwai Victoria Island. To island, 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 duka island da muke da shi na duniya gaba ɗaya, in dai ɗan adam yana rayuwa, Zulƙarnaini ya je wajen. Wanda bai je ba shine bayan ruwa. To bayan teku kuma Baharul Muhit, in ya zo gaban bakin Baharul Muhit, to baya kam ai sai waɗansu halittu ne wanda ba a san halittunsu ba, tunda ba za ka iya zuwa ba, yayi nisa. Tunda Turawa ma suna zuwa, ba wani bature. Gashi duniyan nan dai a bincike na addini ya yadda duniyan nan tana mulmule kamar ƙwallo, saboda ƙanƙantan mu ba za mu iya gane girman shi ba. Kun gane ko? Ba za mu gane girman shi ba, amma ƙwallo yana nan, wato kaman ƙwallo ne duniyan nan. To shi Zulƙarnaini ya je gab iya bakin inda daga shi sai ruwa wanda ya kewaye duniya. Ba wai ya je bangon duniya ne na tabawa, ni ne Zulƙarnaini na taba bangon duniya kan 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 kan, a'a, ba haka bane. Ina fata an gane. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan karatu tarihi ya yawa a ciki, shi yasa ba za ku gane karatun ba. Naga kanku yayi nauyi, kun fi so mu sake karatu warko, amma dole a yi tarihi din saboda zai yi amfani.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Ba dabara mu ba ne, ba wayon mu ba ne. Bukatu na alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
Wanda take da ciki, Allah ka sauke ta lafiya.
Amin.
Wanda take neman aihuwa, Allah ya bata ƴaƴa masu albarka.
Amin.
Wanda Allah ya ba su ƴaƴa masu albarka kuma, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai ɗaliba daga cikin ɗalibanmu, ɗanta ya rasu, muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓi baƙonci shi, ya masa rahama.
Amin.
Allah shine mai rahama, Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah shine mai gafara, Allah ya masa gafara.
Amin.
In Allah ya maka gafara, ba wanda ya sai ce don me yasa Allah ya maka gafara. Muna roƙon Ubangiji Allah ya masa gafara.
Amin.
Allah ya masa gafara.
Amin.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah kai ne mai gafara, kai ne mai tausayi. Dukkan malumanmu da suka rasu daga Najeriya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka musu rahama.
Amin.
Ka gafarta musu.
Amin.
Mu ma Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka yi mana rahama.
Amin.
Allah ka gafarta mana. Wa akiru da'wana an
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.